Idan mutum ya yi mafarki, shi mafarki daman iri uku ne. Akwai mafarki wanda yake kawai zangar mafarkin ce kawai. Idan mutum akwai wani abu a ransa da wani abu da yake rayuwa, in ya kwanta bacci iskar da take shiga ƙwaƙwalwarsa sai ta tura masa wannan ta ganinsa. Wannan ba shi da fassara, ba wani abu da za ka yi a kansa, mafarki ne kawai. Akwai kuma mafarki wanda yake holo na shaiɗan, zai zo ya hura mutum ya cusa masa wani abu wanda har wannan mafarkin yakan sa shi ma ya buƙaci yin wanka. To shi bacci idan aka yi shi, mala'ika ya ɗauke alƙalami daga kan mutum. Amma abin mamaki ba kuma ba za a yi mamakin ba, amma shari'a sai kuma ta zo a guri ɗaya ta ɗora mutum aiki. Idan mutum ya yi mafarki na saduwa tsakanin mace namiji, in dai har mani ya fito daga jikinsa, to wannan a bacci ne, amma in ya tashi dole sai ya wanka. Amma ko a Ramadan ne fa ba abin da ya taɓa azuminsa, ba abin da ya shafi azuminsa, komai nasa yana tafa lafiya, amma wanka sai ya yi. To wannan na shaiɗan kenan. Sai na uku shine ru'ya, bai mafarki. Shi kuma Allah ne yake son ya nuna wa bawansa wani abu na sirri, amma sirrin mafi yawa shamaki na muhalli shi yake ɓoye shi, ko shamaki na lokaci. Yanzu nan inda muke yanzu, bayan mu nan bakin titi, ba sa ganin mu, ba ma ganin su. Me ya kare wannan shamaki na muhalli? Na nan ɓangaren ba ma ganin su, ba sa ganin na gaba haka, na baya haka. To idan akwai wani abu irin wannan da yake bayan nan, Allah yana suna maka da kwanta bacci sai cire shamakin kaf sai nuna maka. Akwai kuma shamaki na lokaci, saboda shi mutum ƙwar uku ne, lokaci uku ne. Akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima. Ɗazu ta wuce. In Allah na suna maka abin da aka yi tun zamanin Adamu alaihi sai cire maka lokacin, sai kai ka lokacin ka gani. Idan akwai abin da yake faruwa a yanzu baka san shi ba, in ka kwanta bacci sai cire maka shamakin sai ka gani. In akwai abin da zai faru nan gaba sai cire maka shamakin sai ka gani. Wannan shine ru'ya. To wannan shine ake wa fassara. To shi ma in mutum ya yi, ko ya ga alheri ko ya ga sharri. In ya yi wannan, idan alheri ya gani, to ana so in ya farka ɗin ya tashi ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah alherin kuma ya yi haƙuri. Domin farkin alheri ba sauka fasa yake, ba kasafa yake sauka da wuri ba, sai a baka kai ta bege, kai ta bege, kai ta bege. Amma in na sharri ne, da wuri yake sauka a sha mutum ya warke saboda karamcin Allah. To in mutum ya mafarkin na alheri haka zai, in kuma ba na alheri ba ne, to idan ya wancan da na alherin ya sallar raka'a biyu zai iya gaya wa masoyi ko mai hankali. Amma wawan masoyi ba a gaya masa mafarki, domin wawan masoyi illarsa a gurin mutum ta fi ta muƙi. Allah ya ji kan malamin malam Na'ibi Suleiman Walid, an aka ce rufe da addu'a, farkon abin da ke fara roƙon Allah, Allah karɓa mu da sharrin wawan masoyi, sharrinsa ya fi na muƙi. To kar ka faɗa wawan masoyi, kana faɗa in yi wauta ya fassara maka wani abu shi kina an ru'ya li awwali abiyar, abin da ya faɗa sai ya same ka. So sai dai ka ga wa mai masoyinka mai hankali wanda yana ji sai a wannan alheri ne, sai ya fassara maka shi da kyau. Kuma musamman ka samu wanda ya sani ya fi. Amma idan ba mai kyau ba ne, na ban tsoro ne, yan mutum ya yi yana farkawa to zai ta'awuzi. Za ka iya karanta Falaki da Nasi, sannan sai ka roƙi Ubangiji cewa ina neman tsari a gurinka daga abin da na gani a wannan mafarki, kai cuce ni a addini na, kai a cuce ni a duniya ta. Sai ka ja bakinka kai shiru, ka sa kwaɗo ka rufe shi rubuk, ba za ka ƙara gaya wa kowa ba, to ba abin da zai same ka. Wannan shine ladabi na in an ga mafarki ko na alheri ko na shari, ga yanda ake yi a shari'a, yanda Annabi alaihi koyar da mu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kuma dai shi mafarkin aka yi shi yana zama wanda ya mafarkin ba nasa ba ne.
Na wani ne ya gane masa alheri, ana samun wannan. Wani kuma in an yi mafarkin wanda yin a kansa abin yake, wani kuma an yi mafarkin wanda zai fassara mafarkin a kansa alfarmar take, shine wanda sarki a Misra. Al'umma ce za ta faɗa wani abu, amma alherin abin da ya shafi mafarkin na Annabi Yusuf ne alaihissalam. Kaga fassarar da ita ne ya fito daga kurkuku kuma aka ɗora shi akan kargan mulki. To haka shi mafarki yake. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.